A duk abin da mutum zai riko da shi a matsayinsa na musulmi yana koma bayan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wafati ya bar al'umma akai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce taraktukum ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Duk abin da yake idan an ce wannan shiriya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, koyarwa ce ta addini, to matashi ya ƙoƙarin ya bi ta sau da kafa. Amma idan ya zamanto mutum kamar yana ɗauki ɗaiɗai ne akan abin da ya shafi al'amarin addini, wanda ya dace da son zuciyarsa ya bi, wanda bai dace ba, wanda ya ji ya kwanta mai ya ɗauka, wanda bai kwanta mai bai ya ƙyale, to lallai wannan ya shiga cikin tangal-tangal ɗin da za a jiye mai tsoron kar ya zamanto ya halaka a wannan kwala madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa akan abin da yake ɗin ba na daidai ba. Da haka dai bin shari'a ta addini shine mataki na farko. Shi yasa ko a waɗannan ɗan hanyoyi ɗin da muka kawo guda 12 na farko muka ce imanul la yataza'za, imani wanda yake tabbatacce wanda baya rawa. Mutum ya tsaya akan shari'a ta addini shine abin da zai samu a kai na farko da na ƙarshe. Ba wani alkhairi da Allah madaukakin sarki zai wa ɗan adam ta goma shi da shi wallahi sama da ya datar da shi da bin abin da yake koyarwa ne na addini. Sai tambaya ko magana ta biyu da ya ce shawara ga wanda yake so ya haɗa karatun addini da na boko. Lallai abu ne da yakan ɗan zo da irin nasa ƙalubale, magana ta gaskiya, musamman aka yi lura da irin yadda tsari na koyarwa yake a cikin makarantunmu yanzu. Za a buɗe makaranta yanzu ma alhamdulillah ana ɗan samun da za a ce ga boko amma ana yin karatun addini, amma galibin ka shiga zaka gani bokon ne ya fi rinjaya. To ni har kullum abin da nake cewa mutum baya zamowa ɗan tawaye a cikin al'umma. Kawai in zo in ce ni a'a gabaki ɗaya abin da ake nan ba daidai ba, ni zan kawo nawa yanzu sabo wanda zai zamo daidai. Gwargwadon yadda mutum ya samu dama ya yi ƙoƙari ya amfani da dama. Domin an samu da dama da suna karatun bokon misali a makarantunsu na safe, kuma a yamma ko magariba suna yin abin da ya shafi karatun addini, kuma sun cimma nasarori da dama na rayuwa. Shekara 3 kenan ina jin da ta gabata na taɓa zuwa wata makaranta, an gayyace ni, aka ce yaro ne shi kaɗai ya kammala hadda Alƙur'ani. ‘Yan ajin su da saura ba su ƙarasa ba, su malaman suka ga bari za su yi mishi hafla shi kaɗai tashrifan da wannan abin nan ɗin da ya samu. Wallahi da na je sai da na shiga mamaki, yaron shekarar shi 12 a lokacin da ya kammala haddar, shine ɗan ƙarami a ajinsu, duk ‘yan ajinsu sun ɗara shi. Mahaifinsa da ya tashi zai yi jawabi sai ya ce wallahi mu dai kawai mun san Allah ne ya taimake mu akan wannan al'amarin, domin mu ba mu ko tsarin da wasu iyaye suke a ce an ce yaro a makarantar boko kawai ya farragu ga Alƙur'ani. Ya ce yana zuwa bokon kuma yana zuwa islamiyya, amma gashi Allah ya bashi abin da yake ya zamanto abin sha'awa, abin da ba kowa ke samu ba a wannan shekara. Da haka mutum gwargwadon damar da ya samu ya yi amfani da ita, ya kyautata niyyarsa kuma ya dage ya amfani da wannan damar. In kana yin wannan insha Allah ana yi ana addu'a Allah zai sa a datar, da Allah ya ce walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, kuma kullum muyassaru lima khuliqa lahu. In kana yi gwargwado insha Allah Allah madaukakin sarki zai taimaka. Afwan, sai an tunatar da ni ta uku. Yawa mai addu'a in mutum dama kamar yadda manzo Allah ya faɗa, shaidan yana gudana a cikin jikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana, ma'ana ba zai ƙyale mu ba, aduwwun mu ne a gaban Allah ya ɗauki alƙawari cewa sai ya batar da mu, sai ya halakar da mu, sai ya yi. Da haka duk abin da zaka ɗauko na alkhairi kaka ɗauka zaka ci bilis ne lokaci guda, sai ka yi yaƙi. Cikin yaƙin da zaka yi shine na farko yaƙin da zaka yi da zuciyarka karan kanka, domin innan nafsa la'ammaratun bisu, ita karan kanta wani lokaci tasirin shaidan din ma da muke tunani bai kai ya ka ba, kamar yadda mu wani lokacin muke dan fariya mu langwame mu jingina wa abun. Zuciyar ce wani lokacin barin huta kasala ka a ke zaki karfafi kanki. Na biyu kuma sanda duk mutum ya bai da ya fi da cewa yayi isti'aza. Iya abiya abin da na sani, domin ga hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a majalisin sa, wasu mutane guda biyu suke faɗa har sai da fiskar ɗayan ta yi ja saboda ɓacin rai. Manzo Allah ya ce ni na san wani abu da zan faɗa da zai faɗi wannan abun la zahaba anhu ma yaji. Menene wannan abin? Ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ashe tasirin shaitan ana koran shi ne da me? Isti'aza. Da haka duk sanda ka ji cewa shaitan yana so ya ribace ka akan wani abu, ka yi ƙoƙarin ka yi isti'aza. Kuma da'iman addu'o'inka na musamman in ka zauna yin su a cikin mawaɗin na amsa addu'a, lokacin sujjada, alhalin kana tafiya, tsakanin kiran sallah da iqama, da koyaushe mutum ya yawaita addu'ar Allah ya datar da shi. Musamman ina addu'o'i Allahumma a'inni wala tu'in alayya wansurni wala tansur alayya wamkur li wala tamkur alayya wahdini wa yassir al-huda li wansurni ala man bagha alayya, da sauran jawami' na addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi alkhairi da samun dacewa A cikin rayuwa, Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait. Duk wannan suna cin addu'o'i da lallai in dai mutum yayi riko da su, Allah madaukakin sarki zai tatar da shi insha Allah.
Alhamdulillah, malama, muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya mai.